Hangen Dala ba shiga birni ba.
Gwamna iji daɗi ya ɗauko naira miliyan 30 ibamu, shine muke bin haƙƙin mu.
Mai gidan naka shi ya zo ice zai nemi kujerar, ya bar tasa kujerar ya zo ya nemi ta sarkin, iga in za ta kai shi.
Ɗan majalisar ƙaramar hukumar Kibiya ya kamata kai koyi da mai girma Kawu Sumaila.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Tun a makon jiya ne aka fara samun cece kuce kan batun makomar shugabancin jam'iyyar APC ƙasa sakamakon sabon mukamin da aka baiwa shugaban jam'iyyar Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Wasu dai na cewa da wata a ƙasa dangane da bayar da wancan mukami, wato nan ba da jimawa ba jam'iyyar ka iya karɓar baƙi da rahotanni ƙarƙashin ƙasa suka bayyana cewa ba sa zama inuwar siyasa ɗaya da shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje ɗin. Cikin waɗanda ake yi wa wancan hasashe dai akwai jigajigan jam'iyyun hamayyar ƙasar nan masu zazzafan ƙalubale ga jam'iyyar APC, ko da dai lokaci ne kaɗai ka iya alƙalancin wannan batu, amma kafin nan Sunusi Hassan Kafinta ya shigo da wani tsokaci.
Na ji mai girma tsohon shugaban ƙasar Najeriya yana magana dangane da shugabanni su riƙe wa al'umma adalci. Sai na ce to shi lokacin da ya nasa shugabancin mantawa ya shi yasa ake muke gaya wa mutane ko da yaushe nagartacce nagartacce ne, babu wanda ya kai Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso nagarta a siyasance a arewacin Najeriya.
Idan kana so ka tallata sanata Kwankwaso sai ka soki wani tsohon shugaban ƙasa.
Ba magana suka bace, magana ce ta gaskiya. Ya yi mana albishirori da yawa wanda ya ce zai mana kafin ya zama shugaban ƙasa. Mu arewacin Najeriya da kuma jihar Kano bamu ga komai daga alkawarin da Buhari ya mana ba. Shi yasa muka ga ya dace mu ƙara tallata mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
In kana tallata mutum kakan ce ga abin da ya me Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kake gabatar da shi ga al'umma.
Wallahi ni dai tun da nake a duniya ban taɓa samun ci gaba da promotion a duniya irin lokacin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Saboda haka nake tallata shi, nake ganin babu wanda ya dace ya zama shugaban ƙasa a Najeriya sama da sakona da mai girma gwamnan mu, adalin gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf. Mai girma gwamna, ni din dai ni ne Sunusi, shugaban masu zama a ƙasashen waje, wanda ne maka tuni akan alkawarin da aka yi mana. To yara dai sun ce dan Allah ko a cikin wannan rabon da ake ne na awaki da tumaki da shanu a taimaka a sa su don su ma su rabauta su amfana.
Baya ga Sunusi Hassan ba, shi ma dai matashi Lawan Bakanike Ciromawa cewa yake har gobe suna biyayya ga tsarin Kwankwasiya.
Mai girma madugun ɗarikan Kwankwasiya, mutanen duniya suna yi ma fatan alkhairi. Mu jajirtattu tsayayyu muna nan a Kwankwasiyan mu insha Allah. In Allah ya yarda madugun ɗarikan Kwankwasiya a jam'iyyar mu ta NNPP mai alamar littafi, insha Allah kai zaka kai magaci insha Allah. Mai girma gwamnan jihar Kano, muna godiya, mutanen Najeriya suna yaba mai girma gwamnan jihar Kano bisa jajircewa da yake yi. Mutanen Portfolio Local Government suna yaba mai girma gwamnan jihar Kano bisa ayyuka na alkhairi da yake. Mai girma gwamnan jihar Kano, ka ce fa 'yan Kura Madobi Garin Malam su yi haƙuri. To a faɗan majalisar mu na Kura Madobi Garin Malam, wallahi an tashi motar nan, amma fa yana nan yana tila ma talakawan Kura Madobi Garin Malam ƙasa. Da haka mai girma gwamnan jihar Kano ya faɗi bi masu riga da stati sun hau motar nan. To talakawa fa sun ce fa ya tsaya fa da motar nan sau. Dan in fa yaƙi a wani turmusheshen rami fa zai waɗa ciki. Amma fa ba wanda zai iya fito da shi daga wannan lamun sai talakawan Kura Madobi Garin Malam, kuma daman gadon bayansa aka taka aka je. 2027.
To da yake Lawan Bakanike Ciromawa ya gangaro da mu ƙananan hukumomin Kura Madobi da Garin Malam, Abubakar Waradi Sheka ke cewa ina ma dai sun yi karatun ta nutsu lokacin zaɓen 2023.
Abin da muke gaya mutanen Kura Madobi Garin Malam kenan, Maruniya ta nuna hakan nan. Yau ka duba Honorable Musa Ilyas Kwankwaso, babu mulki amma yadda yake taimaka yan jam'iyya. Haka kaf constituency ne Kura Madobi Garin Malam babu ɗan siyasar da yake tallafa yan jam'iyya sama da Musa Ilyas. Musa ne kadai zai samu naira miliyan 1 a rana ɗaya, ɗauki naira 750,000 ya ba yaransa. Haka zalika yau da a ce Musa Ilyas Kwankwaso shi Allah ya tabbatar a rabin Kura Madobi Garin Malam da ya fi Yusuf Datti Kura. Yusuf Datti Kura ka tafi ba in ba in ba taimakon yan jam'iyya, to fa ka sani ko ka dawo ko ka dawo dan gidan Kwankwaso za su je takara. Kuma mutanen karamar hukumar Madobi kaf Madobi babu wanda ya sai kayar da Musa Ilyas Kwankwaso. Musa Ilyas Kwankwaso mutumin kirki ne, da a ce shi ne ya samu kwatan damar da Kwankwaso ya samu da babu wannan magana ake a yankin Kura Madobi Garin Malam ba. Domin Musa Ilyas Kwankwaso dan siyasa ne mai taimakon al'umma, yana da baki, yana da gogewa. Kuma babban Da Allah ya masa shine kyauta, kuma siyasa kyauta ce. Musa Ilyas Kwankwaso, da izinin Ubangiji nan kusa za a tabbatar maka da kujerarka ta financial na haɗe da Jama'are. Da izinin Allah za ka ɗora abin alkhairi, za ka taimaki al'umma. Yau da kai ne rabin Kura Madobi Garin Malam, da ka kawo babura, ka kawo injin ban ruwa na shuka, ka taimaki al'umma, ka kawo taki, ka tallafa, domin kaf karamar hukumar Madobi babu ɗan siyasan da ya fi Musa Ilyas Kwankwaso taimaka al'umma. Irin su Sunusi Siraja Kwankwaso, tun da aka baka mukami Sunusi Siraja Kwankwaso, wa ka taimaka? Yau ɗin nan yau Mujahid dan gidan Musa Ilyas zai iya ɗauka abin da Sunusi Siraja Kwankwaso bai baka ba, dama kyauta ga.
To amma Abubakar Waradi Shekana wannan ƙalubale ne lokacin da Gazali Musa Mai Dawaki ke cewa Gaya Ajingi da Albasu sun yi dacen wakili.
Ko yau ko gobe dole mu jaddada godiyarmu da ɗan majalisar tarayya na mazaɓin ƙananan hukumomin Gaya Ajingi Albasu Dr. Gali Mustapha Tijjani bisa ƙoƙarin da yake na gabatar da ayyukan raya ƙasa, gine-gine, tituka, kwalbatoci da dukkanin rabon tagomashi. Wannan tsari ne da ya kamata duk wani ɗan majalisa a jihar Kano ya tafi a kansa. Mun tabbatar da cewa yankin nan na Gaya Ajingi Albasu ba su taɓa zaɓaɓɓen ɗan majalisar tarayya kamar wannan bawan Allah Dr. Gali Mustapha Tijjani, mataimakin shugaban kwamitin iskar gas na Najeriya. Tun da aka buɗe majalisa ina gaya maka kai motion ɗin da za a taimaki al'umma a raya ƙasa. Muna tabbatar wa da 'yan yankin Gaya Ajingi Albasu yanzu kuke da wakili adali akili mai shiga cikin ku babu dare babu rana.
Amma duk da irin ƙorafin da ake jiyo mutanen nan suna yi na rashin ganin wannan ɗan majalisa.
Ai duk jihar Kano babu wanda ya isa ya complain akan Dr. Gali Mustapha Tijjani, domin duk satin duniya sai ya zo ya zaga mazaɓin Gaya Ajingi Albasu cikin mutane, cikin karkara, ƙauyuka, ba inda baya shiga. Don haka muna yaba masa, kuma wannan dalilin ne yasa shi shugaban ƙungiyarsa Honorable Umar Jafar Bono zababben kamsila ne a mazaɓar Bono. Ina so in gaya ma shine shugaban ƙungiyar Dr. Gali Mustapha Tijjani Group Organization, wanda yake haska manufofin Dr. Gali, yake kuma fito da muhimman ayyukan da yake. Idan ka je shi kansa mazaɓar Honorable Umar Jafar matsayinsa na kamsila yana ayyukan raya ƙasa. A yanzu zancen da nake maka zai raba su scholarship na ɗalibai masu ɗimbin yawa.
Kalaman na Gazali Musa Mai Dawaki ya yi daidai da na Nazifi Abdullahi Karaye da shi ma ya shigo da yaba wa wakilin Rano Kibiya da Bunkure.
Mai girma Right Honorable Kabir Alhassan Rum, irin ƙoƙarin da ake a ranar Bunkure da Kibiya, babu abin da zamu ci mu yan kudancin Kano sai dai Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya kawo babbar kujera wanda za a ci gaba da taimakon al'umma, ba iya ranar Bunkure Kibiya ba, al'ummar jihar Kano da al'ummar arewacin Najeriya. Domin yadda aka yi tunani aka kawo shugaban jam'iyyar nan na jam'iyyar NNPP, duk wani mutum mai kishi, duk wani mutum mai daraja a jihar Kano wajibi ya jinjina maka da kai da Ustaz Abdulrahman Kawu Sumaila, sanatan Kano ta Kudu, sanatan da tun da aka yi ƙirƙirar demokuraɗiyya ba a taɓa samun sanatan da ya taimaki al'umma, yake taimakon al'umma, yake taimakon ɗan mai karan ɗan mai yaluwa kamar Ustaz Abdulrahman Kawu Sumaila. A tsarin da ake kai, duk wani mutum ɗan kishi, duk wani mutum mai daraja, duk wani mutum mai mutunci, wajibi ne ka jinjina wa Right Honorable Kabir Alhassan, wajibi ne ka jinjina wa Ustaz Abdulrahman Kawu Sumaila. Tsarin nan da suka fito tsari ne na awaiwayi talaka tun daga grassroots. Mutanen nan sun san wa'annan suka yi musu halacci, domin su ne wa'an suke saka halacci da halacci.
Ba wai ga Nazifi Abdullahi Karaye ba, shi ma dai Basiru Zangon Buhari bayyana goyon bayansa yake yi ga tsarin Honorable Kabiru Alhassan Rum yayin wani taro da suka gudanar.
Taro na ƙungiya mai albarka mai daraja Bunkure Kwankwasiya Group wadda muke a ƙarƙashin Honorable Balela Musa Kuruma. To yanzu wani dalili ya sa dole wannan ƙungiya ta sauya daga Bunkure Kwankwasiya Group, ta bar ƙarƙashin Honorable Balela Musa Kuruma, ta koma ƙarƙashin Right Honorable Kabiru Alhassan Rum. Sakamakon abin da ake mana a wannan tsari na Kwankwasiya, ana mana abin da mu ba mu gamsu da shi ba. Wasu 'yan jam'iyya na ƙasa, amma yanzu saboda dalilin mu mun bauta wa jam'iyyar NNPP a tsarin Kwankwasiya, mun zo yanzu ga wa'annan muka suka samu muka yi musu bauta, to yanzu sun watsar da mu. Mu ma ya ga mun dace mu ɗauki mataki mu koma tsari irin na su Right Honorable Kabiru Alhassan Rum, wakilinmu na yankin na Bunkure Kibiya. Wannan shine muke ganin mun zo tsari da za a taimake mu. Mun bar musu tsarin Kwankwasiya in mata gaida Aisha.
Kuma da yake batun na Basiru Zangon Buhari ya shigo da mu kudancin jihar Kano, ya sanya aka jiyo ƙungiyar nan ta KYM Foka Usmaila ke cewa ya kamata a waiwayi masu hidimta wa sanatan, kamar yadda kakakin ƙungiyar Abba Gosi Gama ke cewa.
Wata sanarwa ce da jiya na tsince ta, Alhaji Aminu Awal Bungudu, shugaban wannan ƙungiya matakin jiha, ya ajiye mukaminsa na shugaban wannan ƙungiya, ya bar harkar ƙungiyar KYM, yana cikin ta amma ba shugaba bane. Shine nake kira a matsayin sa na shugaba mai amana da yadda aka taho aka zo har wannan matsayi, akwai abubuwan da suka taso ya sa Malam Aminu ya ajiye wannan shugabanci. Duk da ƙorafe-ƙorafe da muke samu daga local government 44 na jihar Kano, mutanenmu na KYM an tahi harka ta gidan Sanata Kawu, in sun je a matsayin su na wakilan KYM ana nuna ba a san da su ba, da ire-iren waɗannan abubuwan suna daga cikin abin da mai girma Aminu ya ajiye wannan shugabanci.
Amma ba kwa jin Bahaushe ya ce buƙatar maji haji sallah, tunda dai watakila ana yi wa al'umma abin da ake da buƙata. Ji nake kamar dai buƙata ta biya.
Wallahi duk ɗan ƙungiyar KYM yana maraba da abin da Sanata Kawu Sumaila yake a Kano ta Kudu da sauran sassa na jihar Kano. Ba buƙatar ɗan KYM ne a zuwa ce lalle iyayen KYM za a yi wa wannan abubuwa ba. Akwai abubuwa da ake yi infamin na 'yan ƙungiyoyi da sauransu, to ba a kiran ƙungiyar KYM a ce ba da mutum ɗaya a sa su. To waɗannan abubuwan suke ganin kamar duk inda aka je aka tallata mai girma sanata bayan KYM ne.
To dai kuna so ku ce tunda ba a yi da ku, Allah shi yasa kuka ajiye waccan tafiyar.
Wannan abin yana daga cikin abin da ya sa, saboda Amina ya karɓa ƙorafe-ƙorafen al'umma, ba a yi da su, ba a yi da su, kuma Amina ya kai jagoran da duk inda ake bi a bi za a bi shi. Shine yake ganin ya kamata ya ajiye wannan tafiya a samu wanda zai iya. In ana ganin bai ba, mu kan mun san Malam Aminu ya kai inda ya kai tun kafin mu bar jam'iyyar APC a baya muka dawo jam'iyyar NNPP, muna da structure akan yaɗa manufofin mai girma sanata har zuwa yau.
A yayin da Abba Gosi Gama ke wannan batu, shi kuwa matashi Salisu Ado Kwaɗi shigowa ya da yabo ga wakilin suna Kano ta Kudu.
Mu a yankin Kano ta Kudu dole ne mu ce ba rabo da gwani ba. Yanzu samun irin mai girma sanatan Kano ta Kudu a yankin Kano ta Kudu wallahi ba ƙaramin aiki ba ne. Dan mai girma sanatan Kano ta Kudu burinsa ya taimaki al'ummar yankin Kano ta Kudu. Shi aikin da ifito yi kenan a yankin Kano ta Kudu domin i bunƙasa al'ummar yankin Kano ta Kudu. A jiya Lahadi mai girma sanatan Kano ta Kudu ya je ya buɗe wannan katafaren asibitin da igina shi a ƙaramar hukumar Rogo a lokacin ɗin Zarewa. To mai girma sanata Kawu Sumaila ina ci gaba da aikace aikace na raya ƙasa a yankin wannan Kano ta Kudu. A duk shekara sau shida yake empowerment, ya zo ya mana tituna, ya ba mu ruwa, ya ba mu ilimi. Sannan mai girma sanatan Kano haka lafiya ta inganta a yankin Kano ta Kudu. To dole ne mu ci gaba da addu'a wannan bawan Allah. Sannan almajirai sun haɗa halin ibtila'i, mai girma sanata ya kuɓutar da su, ya fitar da su daga cikin wannan kankin. Wannan sanata ba ƙaramin taimako ike a yankin Kano ta Kudu ba. Dan haka ba ai ba ba za a yi ba. Ko muna addu'a Allah ya kashe matakin da ifi wannan, domin sanatan Kano ta Kudu ina ci gaba da aikace aikace. Dan haka muke kira da mai girma Kawu Sumaila ya ci gaba da taimakon al'ummar yankin Kano ta Kudu. Mu babu gudu babu jara, muna tare da kai 100%. Dan haka dan majalisar karamar hukumar Kibiya ya kamata kai koyi da mai girma Kawu Sumaila, domin maza ba 171 ce nan mai girma Kawu Sumaila yake wakilta, amma babu korafi ko ina sai dai ka zana san barka. Amma dan majalisar karamar hukumar Kibiya mazaɓa 10 tarak a karamar hukumar Kibiya ka ki taimakon al'ummarka. Mu ita ce mahaifarka, kuma ita ce mazaɓarka, kuma a nan ake zaɓarka, kuma a nan kake cin zaɓe. To dan haka karamar hukumar Kibiya ya kamata ka waiwato ka zo ka gyara.
Sai dai kuma Salisu Ado Kwado na wannan korafi ne gabar da tsaffin 'yan takarar kansilolin karamar hukumar Kibiya ke bayyana gamsuwarsu da kuma jagorancin yankin tare da barranta kansu daga wata ƙungiya da ke kalubalantar waɗancan jagorori. Farawa da Sagir Ɗanladi Shike.
Ni a tunani na, a gani na, ita takara ta masu hankali ce, kuma mafi yawancin mu mun yi takara, su ma sun yi takara a harkar nan. Amma dai su sani cewa ita takara za ka iya fitowa ko da ko dubu ne, mutum ɗaya ne zai yi. Kuma mun yi takara ba mu yi nasara ba, ba ma zargin wani jagora ko wani biya mu wannan abin da mu samu ba, daga Allah ne. Kuma sahali ma mu mun yi addu'a, mun yi roƙon Allah subhanahu wataala ya zaba mana mafi alkhairi. Idan mu alkhairi akan mu alkhairi ne, to Allah ya ba mu. Idan kuma ba alkhairi ba ne akan mu, Allah ya ba wanda yake alkhairi. Kuma Allah mun gani ya zaɓo wani, to kaga mun masa fatan alheri, kuma sahali muna tare da shi 100% akan wanda Allah ya ba. Amma
Duk da sun ce ba su cancanta ba wanda aka zaɓa.
To ai idan ka ce wani bai cancanta ba, kai ne ka cancanta. Ni a tunani na, a hangena, wannan ba magana bace ta masu hankali ba gaskiya, saboda ita rayuwa dole ne kai ma a karan kanka baka cika 100% ba.
Sun ce wai yaran masu riga da stati aka ɗauka aka ba wai inda ba ma su san ma 'yan jam'iyya da kuma hidimta jam'iyyar ba.
A gaskiya ba haka ba ne. Akwai jagoranci mai kyau, sahihanci, tun da kan shi injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso zuwa shi Excellency Abba Kabir Yusuf da kuma su kansu jagororinmu na karamar hukumar mu, cewar akwai tsarika da ake bi ake sauraron mutumin da idan ma an masa ba daidai.
Ba wai ga Sagir Ɗanladi Shike ba, shi ma dai Aminu Abdullahi Digo ya shigo da irin waɗannan kalamai.
To ai su wa'ancan ba su sai ma fam ɗin takara ba, ko muka sai fam ma ɗan takara ne kai?
Ya ba su ce fam ba?
To ai ba mu ga fam ɗinsu ba.
To ai ba sai ka gani ba, wataƙil su ma ba su gana ka ba kai.
To ba gaskiya ba, ni sun ganawa da ni na watsa a duniya, kowa ya gani ni ɗan takara ne, amma su wa'ancan da suka tafi gaskiya ni ban ma yadda ɗan takara ba ne.
Ba da yawunku suka je suka yi wannan magana ba?
In dai sun faɗi cewa da yawuna ni mun yi magana da su, to ban yafe musu ba.
Me ya zafi?
A to ai ni ba na ƙona sai da zakara. Ni Aminu Digo mai naman Kwankwasiya bana munafunci. Kuma ni yanzu idan ka ce na ba tsarin Kwankwaso, to gaskiya ko wa ka gaya ma ƙarya ne, domin ba ma Kibiya ba, ba ma Kadigawa ba, a jihar Kano kowa ya san Aminu mai naman Kwankwasiya. Dan yanzu magana da nake maka babu wanda bai san muryata ba, kuma babu wanda in nace Aminu mai naman Kwankwasiya bai san ni ba.
Yanzu dai kana tare da jagororin ƙaramar hukumar Kibiya kenan.
Aini tsakanina da Honorable Garba Shehu Fammar a siyasa to mutu raba, tsakanina da Honorable Adamu Aliyu Bacha mutu raba, tsakanina da Honorable Awwal Abdullahi Tarai mutu raba, da kamsilolin mu rankata kaf guda.
Guda 10 da adibizozinmu da daraktocinmu da shugabannin jam'iyyarmu duk gaba ɗaya ina tare da su dubu bisa dubu. Kuma wa'yancan mutane ina gargaɗi gare su, duk wanda ya ƙara kira na a waya ya ce wai in zo in yi wacan tafiya, to tsakani da Allah sai dai shari'a ta raba mu da su.
Aminu Abdullahi Digo daga karamar hukumar Kibiya. Irin wannan rikici dai an jiyo shi a karamar hukumar Birni da Honorable Abdul Dan Mama Kwamanda ke cewa kifi na ganin ka mai jar koma.
Kira ga jagororinmu na ƙaramar hukumar Birni, lalle ya kamata su duba da rahama saboda yanayi da ƙaramar hukuma take ciki, duba da mutane da aka turo mana ƙaramar hukuma wanda ba su da tunani sai na yanda za su yi su gwara kan shugabancin ƙaramar hukuma. Ina kira ga wani da ake Garba Black, kullum muna gaya ma akuyarka ta kiyaye ramar mu, saboda Injiniya Sarki Aliyu ya fi ƙarfinka, ya fi ƙarfin mai gidanka ma da yake turo ka. Takarar kujera ta municipal ta state Sarki Aliyu ne, sai ran da ya ga dama ya karya kujerar nan sannan za mu zaɓi wani.
Amma ba kwa jin batu ake abin da yake a zahiri?
Ba wata hamayya da yake, ana zugo shi ne har ya fara fasta yana neman takarar kujerar. Muna kira gare ka cewar ba kai ba, wanda ya turo ka ma bai isa ya ja da Sarki Aliyu a municipal ba.
Amma laifi ne saboda shi ma ya nuna yana da sha'awar wata kujera don ya taimaki al'umma.
Laifi ne, matuƙa laifi ne na gaske mako laifin, domin ko shi ya riga ya san cewa Sarki Aliyu ba sa'ansa ba ne, ba kuma sa'an rigimarsa ba ne, ai turo shi akai. Mai gidan naka ma da ya turo ka, wanda in ya je Abuja dan APC ne, in ya dawo Kano dan NNPP ne. Muna nan muna sane da duk abin da ke faruwa. Riga ce nake ɗinka ta ba wuya, akwai ranar da zan zo zan sa mata wuyan, zan kuma faɗi duk abin da ake ciki a municipal. Mu ci gaba muke nema a wannan gwamnati. Duk mutumin da zai kawo makarkashiya a gwamnatin nan ta Abba, kowa ya shi sai mun sa kafa wando ɗaya da shi. Ka fito takara a gidan kuma baka taimaki mutane ba, waɗanda suke taimakon mutane zaka ja da su, baka da matsayin da zaka mai gidan naka shi ya zo ice zai nemi kujerai, ya bar tasa kujerai ya zo ya nemi ta sarkin, iga in za ta kai shi. Mun gaya ma mu Sarki Aliyu muke yi, domin ba wanda yake taimakon jama'a a municipal cup a yanzu zancen da nake ma illin mutum biyu, Sarki Aliyu Daneji, Jamilu Salisu Sharfaɗu, su suke taimakon jama'a.
To amma Abdul dan Mama Kwamanda na wannan batu ne a karamar hukumar Birni a gabar da Ibrahim Hamas Flyover ke cewa su kam Kumbotso sai san barka.
Taya zababben ciyaman ɗinmu na ƙaramar hukumar Kumbotso, Honorable Abdullahi Gali Fasab, tare da na mama bawan Allah, tare da dattasharu da wannan kuma nake ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ciyamomin ɗinmu na tashar rami tare da direbobinmu 'yan albarka tare da ma'aikata tun daga kan 'yan dako da saurakinsu da masu rumfuna suna fatan alkhairi akan Aminu Zob. To Allah ya tabbatar da wannan abu a kanka Aminu Zob, ba don wani abu ba, Allah shi ke ba da mulki, har da wani zai zo ya ringa kama kafa wasu yana zuwa yana mana naƙasu a ƙaramar hukumar Kumbotso, yana taɗe kafa ciyaman wanda har mukami mai girma zababben ciyaman ya baya shi, ya mai da wannan al'amura ya koma business, ba ruwansa da 'yan jam'iyya. Shi mai girma ciyaman sai fa ka sa ido, kai Allah ya ɗau nauyin amanan ya ɗora a kanka, sai ka duba baya ka duba gaba, domin ba laifi ba ne a taimaki 'yan ada, amma ina wanda suka wahaltawa jam'iyya su ya fi kamata a sa a gaba. Da wannan nake ba zababben gwamnan jihar Kano, Allah ya saka mai da alkhairi.
Kalaman na Ibrahim Hamas na daidai da na Ali Ona gurin gawa da ke bayar da wata shawara ga shugabancin karamar hukumar ta Kumbotso.
Zababbe, intacce, ingantacce, namijin mai ƙoƙari yadda na ake zato. Dan haka muna yaba masa akan abubuwan da ke aiwatarwa, musamman nake gudanar da ba da ƙoƙari akan matasa da kuma masu harkar lafiya da kuma masu zama haka marasa yin harkar karatu da shiransu, ke ba su tallafi, ke ba su goyon baya, ke neman masa abubuwan yi. Wannan abu ya mana daɗi, wannan abu ya mana inganci, wannan abu ya yi koyi da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya yi koyi da Abba gwamnan Kanawa. Wannan abu ya kyau, muna goya maka baya, muna yi maka fatan alheri, muna yi maka addu'a mai kyau, ci gaba da yin wannan abu da kake yi. Saura kuma mu tunatar da kai dangane da kana ta maganar matasa, mata da maza. To mu kuma tsofaffi ai ma muna da buƙata, amma ma mun yadda, amma muna da buƙata a tallafa mana, a dora ma kan abin da ya dace, ci gaba da riƙe hannun abin da muka kyankyasa irin ku kenan. To da haka muna fatan alheri ga wannan abu, muna yin addu'a ga jagoran mu da Rabi'u Musa Kwankwaso, Allah ka bashi kasan nan dan Sayyidin Sadati, Allah ka bashi kasan nan dan alfarma Sayyidina Rasulullahi. Gwamna kuma Allah ka yi riko da hannunsa. Muna baka shawara musamman akan tashoshi da suke a ɓangaren karamar hukumar Kumbotso da kasuwoyinmu, ka sa ido a kai, ka duba da kyau, ka hanga, ka hango. Akwai mutane da ke zama da su, wasu ba su san tsarin ba ma, kuma wasu ma ba su san yadda abin yake tafiya ba, kuma wasu suna da wata manufa daban wanda yake nan gaba za ka iya ganewa. To muna baka shawara kai ma ka ɗauki mataki a kai.
Ali Ona gurin gawa kenan. Kuma gabanin mu sake waiwayen rikicin shugabancin ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum, bari mu leƙa karamar hukumar Tarauni inda 'yan ƙungiyar ta kai organization masu goyon bayan Malam Nasiru.
Bala Ja'oji suka kai wata ziyara ga shugaban ƙungiyar na ƙaramar hukumar Tarauni, Honorable Kabir Muhammad Tarauni, tsohon ɗan takarar majalisar jiha, har ma aka jiyo shi na cewa.
A yanzu dai a siyasar yau APC ta haifi ɗa, ɗa na halak, ɗa na malak, ɗa na fita kunya, watan shine Malam Nasiru Bala Ja'oji. Ya ba da gudunmuwa ma a ƙananan hukumomi 44 duka ya ba su gudunmuwa naira miliyan 2 miliyan 88. Sannan bawan Allah nan ya zo ya ba da empowerment na mutum 1,000 wanda aka ba su kuɗi lakadan ba ajalan ba naira 50,000 50,000. Sannan a kwanan nan bawan Allah nan ya zo ya sai motoci guda 12, ya ba wa kowace mazaɓa mota guda ɗaya, an ba wa elders mota guda ɗaya, an ba caucus mota guda ɗaya. Duk ya ce aje a cigaba tallan jam'iyyar APC. Ya sayo motoci wanda ba su da adadi ya raba wa mutanen 'yan jam'iyyar APC a jihar Kano gabaki ɗaya. So da muna masa godiya wannan abubuwa da yake, Allah Ubangiji Allah ya ƙara ƙarfa masa gwiwa.
Bayan jawabin Honorable Kabiru Muhammad Tarauni kuma sai shi ma Abdulrahman Mai Ƙarfi ya yi nasa jawabin.
Hakan shine muka ga ya kamata mu kira 'yan uwa mu zo mu dan zauna a dan tattauna a yi batutuwa na siyasa, kuma abin da za mu tattauna Allah ya albarkaci abin. Bisa haka kowa ya san a karamar hukumar Tarauni akwai dan takara wanda ya fito a karamar hukumar Tarauni, Honorable Nasir M Ja'oji. Shi ya nemi mai gidanmu kafa da kafa har gida domin su kulla hurɗa a siyasance a nan karamar hukumar Tarauni. To mu kuma duba da haka da ya neme shi, mu kuma muga mu ma ya dace da mu zo mu neme shi, mu haɗa kawunan mu 'yan takai organization na ƙaramar hukumar Tarauni, mu mara mai baya domin a kai ga nasara. Wanda kowa ya sani irin tiritiri da yake da jam'iyyar APC a jihar Kano, ba wai iya ƙaramar hukumar Tarauni ba, a hakikanin gaskiya dole a yaba mai.
To amma Abdulrahman Mai Ƙarfi na bayyana wannan ziyara ne lokacin da aka jiyo tsohon ɗan majalisar tarayya na Tarauni, Honorable Hafiz Ibrahim Kawu, na yin wani rabon ababen hawa, har ma shugaban kokas na jam'iyyar APC yankin Alhaji Talla Mai Unguwa ke cewa ba rabo da gwani ba.
Hafizu Kawu Tarauni ya zo yake kaddamar da babura sababbi kau wanda ya bewa forun na ciyawomi da sakatarori na wannan karamar hukuma ta mata Tarauni. Wannan abu da Allah ya saka masa. Allah duk abin da yake nema Allah ka bashi. Duk abin da zai kawo mana matsala a wannan karamar hukuma, Ubangiji Allah kai mana maganin sa. Muna fata wannan karamar hukuma tamu anda take yi yanzu, anda Allah ya hada mu da yara manya manya guda uku zuwa guda huɗu wanda suke taimakon mutane, to Ubangiji Allah ka ƙara buɗa musu. Kuma su kansu wayannan ESCO dole mu gode musu kuma mu musu fatan alheri. So da wannan ESCO namu na wannan karamar hukuma, ESCO ne masu mutunci, masu biyayya, masu tsayawa akan ra'ayi. Duk abin da muka ce su yi shi suke yi, kuma ba ma sa su yi abin da ba daidai ba. Da kullum muke godewa musamman yan siyasar mu na jam'iyyar APC a wannan karamar hukuma. Ba zan tsaya ba sai na godewa jagoran mu tsayayye mai mutunci, jagoran jam'iyyar APC na ƙasa, mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Bayan wannan muna godewa shugaban jam'iyyar mu na jihar Kano, dan sarki jikan sarki. Bayan wannan muna godewa dan takarar mu na gwamna, muna godewa mataimakin shugaban majalisar tarayya ko in ce shugaban majalisar Sanat na ƙasa baki ɗaya wanda kira Maliya. Muna godewa kwamanda sarkin yaƙi, muna godewa shi kansa mai wannan alheri da ya kawo mana wannan ƙaramar hukuma, shi ma muna gode masa. Muna godewa Hafizu Kawu Tarauni.
Alhaji Talle Mai Unguwa kenan, shugaban kokas na APC karamar hukumar Tarauni. A jam'iyyar PDP kuwa, shugabar matan jam'iyyar ta karamar hukumar Kumbotso, Zainab Abdu Fika, ita ce ke kalaman bangajiya dangane da wani taron rantsuwa da suka yi a mazaɓin karamar hukumar.
Ina ma kowa da kowa fatan alheri da fatan kowa ya koma gidajensu lafiya. Kuma ina godiya ga shugabancin jam'iyya ta jiha a madadin shugabanmu na jiha na jam'iyyar PDP, Alhaji Ado Yusuf Kibiya, a madadinsa ya turo mataimakinsa Alhaji Aminu Ɗan Iya da shugabanmu na Kano Central Alhaji Kabiru Ɗandago suka jagoranci wannan rantsuwa na mazaɓu da aka yi a ƙaramar hukumar Kumbotso. Ina godiya ga shugabancin jam'iyya na ƙaramar hukumar Kumbotso, ina mata jinjina baki ɗayansu. Kuma haka kazalika muna godiya ga duk wani ɗan takara na ƙaramar hukumar Kumbotso na maƙotanmu duk da suka halarci wannan taro, ina musu ban gajiya. Haka kuma ina jinjina ga mata 'yan uwana da woman leaders ɗina ga baki ɗaya na mazaɓu 11. Kuma ina godiya ga wani ɗana Abdulhakim Musa Ogan Ɓoye na ƙaramar hukumar Kumbotso da ya jagoranci matasa aka yi wannan taro lafiya aka gama lafiya.
Zainab Abdu Fika a jam'iyyar PDP. PDP da Alin Shekarau Sharaɗa ya shigo yana yaban Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila.
Jinjina wa al'ummar garin Sumaila domin sun yi dacen haihuwa da mai jin kokensu, kuma mu jinjina wa al'ummar Kano ta Kudu sun yi dacen sanata mai jin kokensu, wanda a jiya Lahadi Allah ya taimaki al'ummar garin Kubalawa da ke mazaɓar Gani. Wato wannan abubuwa da aka muku dole mu jinjina wa mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila. Sun daɗe suna kukan kuɗin da za a taimake su su sai makabarta, yadda in an yi musu rasuwa za su riƙa kaiwa ma gaba ɗaya. Sun nema, sun nema sun rasa, sai zuwan mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila Allah ya share musu kukansu.
Amma misali idan yayi wannan abu, menene abun yabo duba da wakilin su ne?
To ai ta'in idan ka duba a baya an yi koken nan an rasa wanda za su taimaka, sai zuwan wannan bawan Allah dole mu jinjina. Inda a ce ana samun waɗanda in sun zo suna duba halin da yadda al'umma su suke ciki suke taimakawa, ai dole za a riƙa godewa. Amma irin wannan abubuwan shi yasa muka jajirce dole mu zo mu yaba mai girma Abdulrahmanu Kawu Sumaila da irin wannan abubuwa da yake na alkhairi, wanda da yawun al'ummar wannan gari dole mu yaba masa, mu gode masa. Muna godiya bisa wannan abubuwa da aka yi na alkhairi. Shi yasa kullum ta Allah ba za mu taɓa gushewa ba sai mun riƙa godewa waɗanda suke ba da gudunmawa, suke nuna mai girma Abdulrahmanu Kawu Sumaila hanyar da za a taimaki al'umma. Ka ɗauko mini mai girma Kabiru Sungul, ka ɗauko mini Sani Tangadala, wanda shi kuma mutum ne wanda yake ɓangaren media yake ba da gudunmawa a zo a tallata mai girma Abdulrahmanu Kawu Sumaila. Ka ɗauko mini Umar SS Aliyu, wato shi wannan yana ba da gudunmawa wajen taimakon ɗaliban Kano ta Kudu yadda za su tsaya su jajirce wajen karatun.
Alin Shekarau Sharaɗa kenan na jam'iyyar PDP. Yanzu kuwa sai dambarwar ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum, inda Rabi Eme ya kasai ke cewa suna da tsokaci.
Godiyanmu ga Allah da ya azurta mu da shugabanci da jagora na gari a wannan ƙungiya tamu ta NNPP Kwankwasiya Media Forum ta jihar Kano, inda muka samu Shamsu Kura a matsayin jagora, muka samu Labaran Bagi a matsayin shugaba. Wannan ba ƙaramin abin a godewa Allah ba ne, domin mutane ne masu nagarta, masu inganci kuma masu amana. Sannan na ji
Wannan nan ba a ce akwai wata a ƙasa ba, duba da ana ganin kamar ƙungiyar akwai masu jagorancin ta.
Shine nake gaya maka, na ji tsofaffin shugabanni na wannan ƙungiya waɗanda muke tuhuma da miliyan 30 ɗinmu suna magana Bayarabe da Inyamuri. To mu ba nan ne a gaban mu ba, Bayarabe da Inyamuri duk 'yan Najeriya ne, kuma in dai suna zaune a jihar Kano 'yan jihar Kano ne. Amma muna magana ne ta miliyan 30 da mai girma gwamna Ibamu. Kun zo kuna yin wani karatu, akwai miliyan 11 da aka kewaya ofis ofis na kwamishinoni da MDs MDs da suka bayar da miliyan 11, shine aka raba wa 'yan ƙungiya naira 200,000 shugabanni. Ni ina ciki, Labaran Bage yana ciki, akwai members na ƙungiya waɗanda aka ebi wasu aka ba wa 100,000, wasu aka ba su 50,000 50. Sannan mai girma gwamna iji daɗi ya ɗauko naira miliyan 30 ibamu, shine muke bin haƙƙin mu, kuma har yanzu muna nan akan bakanmu na bin wannan haƙƙin namu, ba mu yi saranda ba kuma ba mu ja da baya ba.
Amma ba a ce ga ta nan an fara gani ba, duba da babura da dai sauran da ake wa 'yan jam'iyya ta goma shi.
Wannan abu ne na son zuciya aka yi, wanda ba da yawun mu aka yi ba, kuma ba a kira mu ba, ba kuma a tuntuɓe mu ba, domin duk abin da mai girma gona ya ba da wannan kuɗi cewa ya aje a sha ruwa a hau mota. Saboda haka wasu mutane masu son zuciya su huɗu waɗanda ba su da kishin waɗannan 'yan ƙungiya kawai suka yi son zuciya, miliyan 1, 200,000, 300,000, ba wacce ba mu karɓa a gwamnati ba. Abin da muke nema haƙƙin mu a fito mana da shi.
Rabi Eme ya kasai daga jam'iyyar NNPP, wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jayan da kuma Yakubu Ibrahim Dogarai, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar. Nake cewa wassalamu alaikum.